Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Me ya alakarsa da wannan hular? Iya nuna mutanen nan fa ungulu suke da kan zabo.
Motoci suka kawo suna su kori Arewa, suna cin zaɓe fa Arewa ya daina aiki a jihar Kano.
Na bar tafiyar APC na koma tafiyar mu ta NNPP.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Wata babbar kotun tarayya mai zamanta Abuja a wannan rana ta tabbatar da cewa tsohon mataimaki na musamman kan kafafen yada labarai ga tsohon shugaban kasa Jonathan, wato Doyin Okupe, na da hannu dumu-dumu wajen fitar da kuɗaɗe masu tarin yawa, wanda hakan ya saba ƙa'idar dokar nan ta al'amuran kuɗi ta Najeriya. Doyin Okupe dai tun a lokacin da tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan ke mulkin wannan kasa, shaidu a gaban kotu sun tabbatar da cewa ya karɓi ɗaruruwan miliyoyi daga ofishin mai baiwa shugaban kasa shawara kan al'amuran tsaro, inda kuma ya karɓi waɗannan kuɗaɗen tsaba ba tare da sun bi ta banki ko wasu guraren da doka ta tanada ba. A don haka kotun ta tabbatar da laifinsa biyo bayan karya doka da ya ta dokar da ta ware cewa matukar dai mutum zai karɓi kuɗi tsaba to sai dai ya karɓi naira miliyan 5 zuwa miliyan 10, matuƙar kuma adadin ya wuce haka to doka za ta yi aiki a kanka. To a nan ma dai babbar kotun tarayya ce mai zamanta a nan Kano ta tsayar da ranar Alhamis 22 ga watan Disamban nan da muke ciki domin yanke hukuncin shari'ar da Alhaji Muhammadu Sani Abacha ya kai Sadiq Aminu Wali, inda yake kararsa da kuma hukumar zaɓe ta ƙasa, baya da Muhammad Sani Abacha ya zargi hukumar zaɓen ta saki sunan Sadiq Aminu Wali a matsayin mutumin da zai yi wa jam'iyyar su ta PDP takarar gwamna a zaɓen 2023. Alhaji Muhammad Sani Abacha ya roƙi kotu cewa ta ayyana shi a matsayin ɗan takarar gwamna ingantacce kuma sahihi wanda aka yi zaɓen fidda gwani, wato primary election, a ranar 22 ga watan Mayu na shekara ta 2022 nan. Sannan kuma Alhaji Muhammad Sani Abacha ya roƙi kotu da ta hana hukumar zaɓe ta ƙasa da kuma shi kansa Sadiq Aminu Wali da ma kuma duk wani mutum da zai yi ikirarin cewa shine ɗan takarar gwamna a jihar Kano, domin shine mutumin da aka yi zaɓe kuma hukumar zaɓen ta halarci wannan guri. Tuni dai kotun ta ware ranar Alhamis domin yin hukunci. To sai dai gabanin hukuncin har yanzu 'ya'yan jam'iyyar PDP na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu, musamman ma da fari a daidai lokacin da jam'iyyar PDP ke yin ta maza na kalubalantar jam'iyyar APC da kuma salon mulkin ta. Alhaji Yusuf Dingyadi shine babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP, ya shigo yana kalubalantar hadiman shugaban kasa Muhammadu Buhari bisa gazawar da suka yi na kai ƙasar ga tudun mun tsira.
Waɗanda ke taimaka ma shugaban ƙasa, Allah ya jarabe su da ba gaskiya da adalci suke so ba, amana ta yi karanci, aka shiga wani yanayi. To yau wannan ne ake son cikin iyawar Allah a sake maido da daraja da alƙiblar ƙasar nan, ya zama Bahaushe da Bafulatani da Bayarabe da ɗan ƙabilar Ibo da kowane irin ƙabila yana iya yadda da aminci da junansa.
Amma Alhaji Yusuf Dingyadi, ya aka yi kasan haka? Ka kusanci gwamnati ne da har ya kasance kana cewa ga misali sun jefa ƙasa a cikin matsalolin da ka zayyana?
Alhaji, tun ana SGB nake siyasa, kuma ina ɗaya daga cikin 'yan jaridun da suka yi aiki tsawon shekara 30 a Najeriya. Na aiki da kafar yaɗa labarai ta fi 20. Muhimmi na yi da gidan rediyon BBC, da ni aka kafa PDP a shekara ta 1988 har zuwa yau, ba kuma wani abu na gwamnati. Na riƙe mukamai a cikin gwamnati a jiha, na riƙe a tarayya, na san matsalar da ƙasa take ciki. Na yi tafiya kusan kilomita fiye da 3,000 ko 4,000 a cikin Najeriya a mota, na yi tafiya ta jirgin sama, na yi ta ruwa, na yi ta jirgin ƙasa, na shiga mota da ke ɗaukar kaya daga ƙasa Hausa ta kai Kurmi. Don haka me ban gani ba a Najeriya?
Kenan gado ita APC ta yi na wannan matsaloli.
Abin da nake son ka sani shine bala'in da Najeriya ta shiga da hali da yanayin da take ciki na haulayin da ake ciki ya faro ne daga lokacin da waɗanda ke ganin sun iya, waɗanda suka shiga hurumin Ubangiji suka ce in ba su ba, sannan suka zargi kowa da rashin gaskiya. Daga wannan lokaci ƙasa ta lalace kuma aka shiga wannan. A matsayin ka kai ɗan Najeriya, a matsayin ka ɗan jarida, kai ka san nawa kake sayan buhun shinkafa, nawa kake sayan na gishiri.
Alhaji Yusuf Dingyadi kenan, babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP. Idan muka gangaro sauran al'amura na siyasa a nan jihar Kano kuwa, ɗan takarar majalisar dattawa a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, Sanata Rufai Sani Hanga ke fuskantar ƙalubale, musamman ma da wasu al'ummar Kano ta tsakiyan ke kalubalanta sa cewa ya fito ya faɗi me yayi a baya, ba wai kawai ya ce zai sake yin takara a wannan lokaci ba. Aminu Muhammad Adam Gwale ɗan takarar majalisar jiha ne a ƙaramar hukumar Gwalen, ya shigo da wannan ƙalubale.
Ina jajanta wa 'yan Kano ta tsakiya domin a rasa wanda za a ɗauko takara sai Rufai Hanga. Rufai Hangan nan Allah shaida ne, al'umma gari shaida ne. Shewa ya sani shekara ta 2003 ya je majalisar dattawan Najeriya lokacin ya shiga guguwarsa. To amma ni ban ga wani abu da ya amfana wa al'umma ba. Banda wannan ma yana majalisa akwai 'yan arewa da aka dinga korarsu daga aiki babu casu babu as. Misali irin su Usman Sule Riruwai, kowa ya san da yake a NEPA ya ba mutane aikin yi wanda application ma mai gadi zaka ba, amma babu casu babu as aka kore shi ba tare da yayi wani laifi.
Amma aikin sa ne ya hana a kori ma'aikaci wata in ya karya dokar aiki ta inda yake aikin.
Ai akwai Sanata Sule Yari Gandi wanda ya fito daga jihar Sokoto, Allah ya gafarta masa. Ai kowa ya ga yadda duk girgima da gwamnatin Obasanjo akan abin da ake wa 'yan arewa, amma Hanga yana nan bai ba. Banda wannan kuma wani abun mamaki, abu na rashin jin daɗi, aka zo tafi tafi igama ba matsa babu rini, sannan da aka zo aka kafa CPC da shi, ɗauko shi aka yi aka shi kowannen gida da yake magana gidansa an zauna an yi office, ai kuɗi aka tara aka yi haya. Da ƙarshe fa ma da aka zo za a yi maja cewa yayi ma ba a ga certificate da hukumar zaɓe ta bayar na ita CPC ba, ƙarshe aka yi amfani da police report da court affidavit. To kaga wannan kuma na kalubalanci Hanga a zaman sannan majalisa igo ya gaya min bil nawa ya kawo, kuma sannan me ya zo ya aiwatar wa.
To sai dai Aminu Muhammad Adam Gwale, shugaban 'yan hamayya a nan jihar Kano, na wannan suka ne a daidai gabar da kuwa jam'iyyar NNPP ɗin ke ci gaba da samun tagomashi, musamman ma da 'yan jam'iyyar ke ci gaba da kiraye-kiraye ga 'yan adaidaita sau cewa su taho a dafawa jam'iyyar domin samun tsira baki ɗaya. Sabi M Nuhu Baba Sa'a, ma'ajin ƙungiyar 'yan adaidaita sau a ƙaramar hukumar Birni, shine shigo da wannan kira.
Mutanen mu yan adaidaita sau, ina ba su shawara kowa ya ƙoƙari zai karɓi zisa zaɓen sa, an fara bayarwa yanzu ana ta bayarwa, su fito ranar zaɓe su zaɓi NNPP daga sama har ƙasa, tun daga kan Kwankwaso har ta ƙasa, kowa ya fito ya zaɓe, saboda mutan gwamnatin nan idan ta ci zaɓe ba za ta saurara mana. Yanzu ba motoci suka kawo suna su kori Adaidaita Sahu, suna cin zaɓe fa Adaidaita Sahu ya daina aiki a jihar Kano. Ina ba su shawara yanzu ga abin da yan Karota suke musu a sabon titi yanzu gadan nan, ko ya dan Adaidaita Sahu ya tsaya suna nan suna kallon shi, ai bai kamata su riƙa rabewa rabewa suke yi, suna ganin ka ka tsaya daga nesa, kana zuwa za su kama ka.
Idan za ku yi wannan batun, anya ba a ce kamar allura za ta tono garma ba, duba da kuma a gwamnatin ku a baya an samu irin wannan batun?
A'a, ina, ai mu gwamnatin mu ai inganta Arewa Saute, saboda haka ni dai ina ba su shawara duk wani dan Arewa Sau da bakanike da mai sayar da kayan Arewa Sau, kowa da kowa da masu hawa, saboda haka Arewa Sau yanzu in ka ce kasuwanci a jihar Kano zaka ce Arewa Sau. Kowa ina ba shi shawara ya fito ya zaɓi NNPP da sama har ƙasa. Jama'ar mu yan Arewa Sau dai kuna ji shugaban Karota maganar da yake faɗa, kes ɗin nan namu yana nan fa ba wai ya tafi ba ne, saboda haka mu yi ƙoƙari mu jajirce mu zo gurin zaɓe mu zaɓi Kwankwaso da yan Kwankwasiya gaba ɗaya, saboda idan muka sake mutanen nan ba suka ci zaɓe ba fa za su ban mu ba a Arewa Sau a jihar Kano. Muna ba ku shawara.
Amma shikenan sai a bar mutane kara zuba, misali ba inganta sana'a ba kuma wato kawo tsarika da sauransu.
Ai idan inganta sana'a ka ce ai sai dai Kwankwasiya, saboda mu ne masu ba abban ma shawara. Insha Allahu rabbi duk wani dan arewa zai samu natsuwa a jihar Kano ya aikin sa ya je ko ina. Yanzu akwai waɗanda ba sa ɗaukar fasinjan bata ba, saboda kana zuwa ɗan Karota zai kama ka.
To sai dai Sabiu M Nuhu Baba Sa'a, ma'ajin ƙungiyar 'yan adaidaita sauta ƙaramar hukumar Birni da kewaye, na wannan kira ne a lokacin da muka jiyo Shamsu dan Isa Dawaki na kira ga 'ya'yan jam'iyyar NNPP din da su yi watsi da wata farfaganda da ke nuna cewa akwai matsala tsakanin jagoran jam'iyyar a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa.
Tsakanin Barista da Abdulmumin Tijjani mai POS da sauran 'yan takarkaru akwai kyakkyawar fahimta, kuma Barista ya san hukuncin kotu, Abdulmumin ya san hukuncin kotu, da sauran jagororin mu waɗanda yake sun san me suke, su ma sun san me ake nufi da hukuncin kotu. Saboda haka muna mai tabbatarwa da al'umma cewar ɗan takarar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa a jam'iyyar mu ta NNPP mai kayan daɗi shine Barista Muhammad Danjuma Hassan. Sannan kuma mutane suna so su yi amfani da wani abu wanda za su rarraba wa mutane hankali. Abdulmumin Tijjani mai POS mutumin kirki ne, kuma ba za a haɗa kai da Abdulmumin Tijjani mai POS a kawo ƙarshen Kwankwasiya ko kuma yau Kwankwasiya wannan ƙasa ba. Duk abin da kuke shiryawa, kifi ina ganin ku mai jar koma. Sannan Ina so al'umma ku sani cewar a matakin da ake ciki yanzu, kotu ce fa ta tabbatar da barista kujerar nan cewar kujerar nan tasa ce. Dama tun farkon list da ya fito barista ne, da aka zo aka juya aka cuɗa aka sake cewa barista ne. Saboda haka dan wani yanayi da aka samu, kotu ta sake tabbatarwa da barista a matsayin kujerar nan. A wannan kadamin da ake ciki, ya kamata al'umma ku sani cewar kotu ce fa ta yi wannan hukuncin. Babu wani jagora ko wani mutum da yake ikirarin da jagorancin jam'iyya ko shugaba a wannan matakin da zai iya ƙwace wannan kujerar daga hannun barista, sai dai idan mutuwa yi ko kuma kotu ce za ta iya sake kwata daga hannun barista.
Shamsu ɗan Isa Dawaki kenan na jam'iyyar kayan marmari NNPP a nan Kano. To sai dai a gefe guda kuma jam'iyyar APC ce ke ci gaba da darawa, musamman ma da ta ce 'ya'yan da ta bujuro da su kuma al'ummar Kano suka zaɓa na fidda ita kunya. Wannan na faruwa ne a ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman ma da muka jo Aisha Ismail ta ƙaramar hukumar Kumbotson na godiya ga shugaban ƙaramar hukumar Hassan Garban ƙauye Farawa, wanda ta ce ya ba da tallafi ga 'yan ƙaramar hukumar Alamus ɗin nan.
Muna miƙa godiyarmu da bangajiyarmu ga mai girma Murtala Sule Galadima Garo yanda ya zo wannan taro, da fatan ya koma gida lafiya, da Baffa Babba Dan Agundi shi ma yanda ya zo wannan taro da tawagarsa, da fatan ya koma gida lafiya, da ɗan takara na municipal Muntari Ishaq ya kasai, da AA Zaura ɗan takararmu, da sauran dukkan al'ummar da suka halarci wajen wannan taro. Wannan taro ne da aka yi shi wanda ba a taɓa yin sa ba duk Afirka, yanda mai girma ciyaman ya gwangwaje maza da manya-manyan motoci, malam, motoci na gani na faɗa da mashina guda 100 wanda an yi a gaban kowa ya gani, motoci 22 tare da filaye da aka ba da su wajen 200, banda dubunnan mutane da suka amfana da jari. Sannan kuma yanda mata suka gwangwaje da wa'annan filaye, ga ofa ta aiki da aka ba su, ba abin da za mu ce mai girma Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa. Daman mun faɗa, APC ta haifi ɗan halaliyarta wanda mai
Amma wasu na cewa wai jam'iyyar APC har yanzu da saurar na aka ba, duba da wasu 'yan jam'iyyar ma har ma 'yan takara a wannan karamar hukuma an ci sun ƙaurace wannan taro.
Ai ina gaya maka, daga wannan ranar wannan taro aka san cewar kurin kus duk inda ka shiga yanzu, ba wai a ƙaramar hukumar Kumbotso ba, wallahi a jihar Kano ma maganar Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa ake yi. Mu ai dukkan ƙaramar hukumar Kumbotso ba wanda bai zo wajen wannan taro ba, wanda ba su samu damar zuwa ma sun ba da wakilci, kuma muna gode wa kowa da ya zo wajen wannan taro tare da fatan kowa ya koma gida lafiya.
Aisha Ismail Kumbotso kenan ta jam'iyyar APC. APC da muka jiyo shi ma dan na Audu gidan shanu na kira ga shugabancin APC na Kano da su yi duba kan abin da ke faruwa a APC ƙaramar hukumar Kumbotso domin dai ganin an samu tsira gaba ɗaya a zaɓen 2023.
Kira da mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, ɗan takararmu na gwamna 2023 da yardar Allah, kira da mai girma Murtala Sule Galadima Garo, komanda mataimakin ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, akan wannan taron da aka yi na ƙaramar hukumar Kumbotso, ya kyautiyanci a ce wani jami'in gwamnati a ƙaramar hukumar nan ta Kumbotso ya jawo wata hula mai launin mutanen can wanda kullun tunaninsu za su karɓi gwamnati 2023, za su tabbatar jam'iyyar ta kai labari 2023. Yanzu ya kyauta a ce masu mukaman gwamnati su dinga zuwa da irin kalolin hulunan da waɗancan mutanen suke sawa. Matsawar za a tafi a haka, mai girma gwamnan jihar Kano yanzu gaban Murtala Sule Galadima Garo irin wannan hular, lalle karamar hukumar Kumbotso muna kira da waɗannan jagororin, matsawar ba a tsaya an kula an ɗauki mataki ba, mutanen nan fa shirye-shirye suke a kan su zo su yaƙi jam'iyyar nan tamu ta APC 2023.
Wani jagora ne je da waccan kalar hular da kuke?
A matsayinka na ɗan jarida, yanzu ga hotuna nan suna ta yawo a social media, sannan kuma muna son mu Kira ga mai girma ɗan majalisar tarayyar mu Honorable Manir Babba Dan Agundi da ɗan takarar majalisar mu na jiha Honorable Sagira Abdulkadir Fanshekara da shi kansa Murtala Sule Galadima Garo, a muna miƙo kokon baran mu a tabbatar wannan ƙungiyar wadda take rajin kare jam'iyyar APC, take rajin kare tabbatar da 2023 jam'iyyar APC ta samu nasara, a tabbatar wannan ƙungiyar an bata mota, musamman mai girma Honorable Manir Babba Dan Agundi.
Wace kalar hula? Yanzu fa kake cewa a ƙaramar hukumar Kumbotso akwai kitso da kwarkwata.
Matsawar jami'in gwamnati ba za a tsawatar mai ba, kai shin wai a ma tambaye shi me ya alakarsa da wannan hula?
Dan na Audu gidan shanu kenan na jam'iyyar APC. To a gefe guda ma dai har yanzu jagoran gwamnatin jam'iyyar APC na samun yabo, musamman ma da kwamishinar mata Hajiya Zara'u Muhammad ke ci gaba da bujiro da ayyukan alkhairi da Da'ullahi Baba News na jam'iyyar APC ya ce ya gamsu da yadda take taka rawa wajen tallafar al'umma a nan Kano.
Alshe ya waliya gimbiya ja Dr. Malama Zara'u Muhammad Umar, maman Yasir sai ta Allah ta yi uwa ga matan jihar Kano, wacce ta inganta rayuwar matan jihar Kano. A jihar Kano ba a taɓa samun ingantacciyar hazika Jaruma, akila, kamila, malama, kwamishiniyar mata ingantacciya mai magana ɗaya, wacce ba ta yaudara, ba ta ha'inci, irin mai gima Dr. Malama Zara Muhammad Umar, wacce ta riƙe amanar Baba Ganduje, ta riƙe amanar goggon Kanawa. Kai kira ga matan jihar Kano, kowace mace yau da misalin ƙarfe 2 na daren yau ta tashi ta yi sallah raka'a biyu, ta roƙi Allah Ubangiji ya inganta rayuwar Hajja Dr. Malama Zara Muhammad Umar. Ba don komi ba, saboda ita ta tallafa rayuwar matan jihar Kano ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Kana ina matan kuma suke tsitsi na cewar kamar gwamnatin ma ba ta tafiya da su yadda ya kamata?
Wa'annan ba ka yan adawa su zo su faɗa abubuwan da za su faɗa ba, amma ina mai tabbatar maka duk macen a jihar Kano, ina mai tabbatar maka da za ta gwamnati gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Kai wa mata wanda zaka faɗa musu watakil in ya so sai su yi abin da ka buƙata.
Duk watan duniya mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da dama a ɗibi mata kimanin 1,500 a yi musu empowerment na naira 10,000 10,000.
Saboda gabatowar lokacin zaɓe komi.
Tuntuni tun lokacin da Ganduje ya hau, musamman lokacin da Dr. Malama Zara'u Muhammad Umar ta zamto kwamishinar mata ta jihar Kano, duk wata ana yi wa mata kimanin 1,500 tallafi na naira 10,000 10,000.
Yaushe aka taɓa yi watakil kuma ba a ji ba a duniya, kawai sai a bakin a ɗaulai?
Ai abin gwamnati baya ɓuya. Dr. Malama Zara'u Muhammad Umar tana taimakon tsarin tafiyar APC Gandujiya Buhari ya ga wani Tinubu.
Abdullahi Baba News kenan na jam'iyyar APC. Yanzu kuma bari shirin namu ya leka can Kano ta Kudu, yankin da Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ke takarar sanata. Har ma kuma a yayin wani taro muka jo Zakari PA Doguwa na yin wasu jawabai yayin kawo gudunmawar huluna da riguna ga Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila domin a yi takara cikin sauƙi.
Wannan tagomashi da abin alkhairi daga bakin alkhairi da muka kawo gidan mai girma sanata kuma sanata mai jiran gado Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, sako ne daga Injiniya Ado Ibrahim Nefa, yace a kawo shi ma ɗaya daga cikin gudunmawarsa na alkhairi domin wannan tafiya ta amana kuma da Allah ya ci a Kano ta Kudu ya kawo mana wargaji maganin zindiki, limamin canji da yardar Allah.
Zakari PA Doguwa kenan daga yankin Kano ta Kudu, wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya muka je Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na nasa jawabin.
Kamar yadda ka ji kuma ka gani, wannan kamar kullum gudunmawa ce da taimakawa da jama'ar wannan yanki namu na Kano ta Kudu suke taimana akan wannan takarar ta sanata a wannan yanki a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Wannan ba shi da bambanci da abin da kowa yake yi. Godiya dai da muke yi akan wannan cewa daga ƙaramar hukumar Doguwa mutane sun yadda cewa wannan harka ba wai harka ce ta kuɗi ko ka tara kuɗi ba, sun san da yadda ka fara, sun san jiyanka, saboda kuɗi ba zai tsorata su ba. Suka harhaɗu ga baki ɗaya suke ba mu gudunmuwa ba dare ba rana. Ga huluna 200, ga riguna a 200 wanda an ka haɗa kuɗin su ya kai. Kuma ina ganin wannan bawan Allah ma sau ɗaya muka taɓa haɗuwa da shi a rayuwata. Irin wannan kullun garin Allah ya waye haka muke karɓa, wanda ya nuna cewa mutane sun karɓi canji. Abin da ya kamata mutane su zo a haɗu a haɗa ƙarfi su yi kenan. Saura ƙiris insha Allah.
Dan takarar sanata a yankin Kano ta Kudu kenan a jam'iyyar NNPP, Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, yayin karɓar huluna da kuma riguna daga ƙungiyoyi a yankin Kano ta Kudu. To har yanzu dai muna yankin Kano ta Kudun, to sai dai a wannan lokaci mun jiyo Shala Bunkure wanda ke bayyana ficewarsa daga jam'iyyar APC tare da komawa jam'iyyar kayan marmari ta NNPP bisa ayyuka da ya ce Honorable Kabiru Alhassan Rumna Malalawa.
Yanzu na dawo na bar tafiyar APC da take ƙaramar hukumar Bunkure, na koma tafiyar mu ta NNPP sabuwar Najeriya, sakamakon yadda naga ana yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure hidima ta ko ta ko ina akan harkar ci gaban ƙaramar wannan hukuma tamu mai albarka ta ƙarƙashin Kabiru Alhassan Ririn. Kuma da yardar Allah, Kabiru Alhassan Ririn a wannan yanayi da muka tsinci kanmu, mun san mafita ne a tare da Bunkure, mafita ne a tare da mu, mafita ne a tare da ƙaramar hukumar Rano da Kibiya da Bunkure baki ɗaya. Sannan shi Dr. Uba Gwamma, kamar yadda yake ta ɗawainiya, yake ta fafutukar ya ga ya kawo nasarar wannan tafiya ta Right Honorable Kabiru Alhassan Ririn, to in Allah ya yarda da jagorancinsa na dawo tafiya NNPP mai nasara wacce za ta tabbatar da al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure ci gabanta. Kuma muna fatan alkhairi ga dukkanin aikace-aikace na makarantu da islamiyoyi da sassan al'umma da rashin lafiyar jama'a, kamar yadda ya sa gaba da yadda zai ga ya kawo nasara don ya fita wannan haƙi da muka bashi gudunmawa. Kuma ina jan hankalin mutanen Bunkure, duk wani bulkara da za wani zai zo ya sanar musu, su rabu da shi, su jingine, su damu bi tafiyar Kabiru Alhassan Ririn. In Allah da ita ce mafita, ita ce nasara, ita ce za ta kai gaba, kuma ko gobe a sa zaɓe.
Shala Bunkure kenan, sabon ɗan jam'iyyar NNPP. Har yanzu dai muna ƙaramar hukumar ta Bunkure, Inda muka je Honorable Balaraba Ozil Bunkure na yin wasu jawabai yayin wani taron mata da aka gudanar a ƙaramar hukumar ta Bunkure.
Muna da kwamiti na mata 'yan 30 kowace akwatu, muna da na maza kowace akwatu 'yan 30. To wannan karan da na bashi a gaba sai nake to ana ƙoƙari, amma mun tashi mata da mun tara su wani sa'in ma haka ake tafiya ba wani abu. Shi ya ce to gaskiya ko ya kamata a dinga sa ko yaya na ruwa ana taimakawa ana baku. Nake sai ko ma akwai mai ɗaukar ɗawainiyar ku harkar nan mutum ɗaya ne dan ƙoƙari, honorable kansulan mu na ƙaramar hukumar Bunkure. Dan wallahi a cikin kaso nan guda 10 ina zo in banda dai taimama ake yi da a ce alwala ake da gaske da ruwan gaske bara kuma wani ya fi shi ba. Nake faɗa jagora fa shi yake ƙoƙarin kai ka nan kwamiti, dan shi zai zauna wani sa'in ma mazan ma ibada na shan ruwa, haka matan ma shi yake yi. To da haka nake zayyana masa ɗaki ni da shi fa ɗazu ɗazu, shi kuma yana Abuja, sai nake bayar labari. To shikenan tunda an yi haka in na zo kuma in muku albishir, in faɗa wa kansila da sauran ku mutane, shi ma ya ɗauki wata gudunmawa mai tuwa yanzu ya ce in kawo muku kuma ku samu na shan ruwa, sai ku sa shi a cikin addu'a ku dage. Ba iya da ba shi jagora ne na gaba ɗaya Bunkure, wannan ya halatta ita kowace mazaɓa kowace akwatu, kuma ni ma na faɗa masa kuma dama ya san haka ne, duna ma san shi ne jagora. To da yadda Allah wannan abu ya ma shigo kenan, kuma yana gode wa kansila da ƙoƙarin da yake da ɗawainiya. Wata mace ce a can take ma wani ƙauye mai nisa, amma saboda ƙoƙarin ta dan majalisa kun kansu dai mai shanu, sai na bashi labari shekaran jiya ma tun yana umara nake cewa fa hawance ina ci sai ta mun wance kaga bai manta da ita ba kenan. Shi ya ce kai ai kula da ban ganta wace wala ta nan kuma har yanzu amma ba ta da lafiya. Jiya muna zuwa da dai wajen cikin dare yake mun waya, ya ce mun in sauri yau da safe in sa a je a kai ta asibiti ko nawa ne a yi lissafi. Yanzu na ne musu waya nace ku to da ita ba samu dama ba sai yanzu ka sai ga sun zo za su wuce da ita. To oga ya ce a je a kai ta, ɗauki kuɗi mai wannan ku fara rikewa, in ma sun fi ku kare mun waya, ya ce ai ta ba da kuɗi har sai lafiyar ta Allah ya dawo da ita. To kun gani ku mata shugabanninmu suna sanar da ku, haka in kun dage wannan abu kun taimaki kan kun taimaki mu shugabanninmu. Da haka yanzu ga kuɗi za ku samu kowa kowa ya tafi idan abin nan. Wannan jagora Professor Isa Bunkure ya aiko da shi ice a baku.
Honorable Balarabe Ozil Bunkure kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma kammala jawabinsa ke da wuya muka ji Honorable Basiru Audu, kansilan mazaɓar Bunkure, shi ma na nasa jawabi.
Mu riƙe amana, mu je mu yi wa'annan abubuwa, kuma wallahi za mu ci moriyan nan. Dr. Abdullahi Umar Ganduje muna gode masa, ya mana abubuwa daban-daban tun da ake yin demokaradiyya yankin Ranabun Kura Kibiya ba mu taɓa samun albarkacin abubuwa irin lokacin Ganduje ba. Mai shanun nan yayi abubuwa daban-daban, mai girma ciyaman yayi abubuwa daban-daban, watansa 6 ikawo mana aiki na naira miliyan 40 da wani abu ciyaman. Ana zaɓar sa Abdurrahman Umar Nadabu. Waccan makarantar ta 'yan mata ta Arabic ga bene nan hawa biyu, watansa 6 akan mulki ya yi waccan makarantar. Ga aikin Galadanci yanzu sama da naira miliyan 10 zai lashi. Ga aikin asibiti da izo imana yanzu muna sa rai ya isa ya zo ya gyara mana masallacin nan ya sa kofofi. Yanzu muna sa cikin yadda Allah, kuma wallahi Allah za mu kyautata kuwa, shi yasa za mu abin mu cikin tsari, za mu rubutu kowace za mu ɗau sunanta, duk wanda Allah ya sa muka yi nasara za mu riƙa bi a hankali a hankali, kowace ta rabauta da abin da isa waƙa. Godiya Professor ya Isa Bunkure kuma makamar Rano, jagora na karamar hukumar Bunkure, sannan Abdulrahman Umar Radawa Barkun, mutumin kirki wanda ba dan cikin garin Bunkure ba ne, amma aikin da yake mana wallahi bai yi a Barkun ba. Mai shanu kuma mutumin kirki, dan amana, mutumin kirki wadda ba a taba yin a jihar Kano ba, a taba shugaban yau da aka zo kana kan dawan mulkin kamar dan majalisa, kowa kowa ake da mutane suna neman mulkin nan, amma shi ya zo ya sau biyu ice ya haƙura a kawo wani iso kuma ina kashewa Ubashiye sama da kuɗi naira miliyan 100 da wani abu akan sai ya zama dan majalisa. Kuma Ubashiye na mutumin kirki ne, shi ya kawo mana wannan makarantar. Muna godiya da Dr. Ya Isa da Ibada a baku.
Honorable Basira Audu kenan, kansilan mazaɓan Bunkure. To shi ma dai Alhaji Ɗayyabu ta kai a ɗaya yankin Kano ta Kudin. Mun jiyo shi ne yana yaba wa ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Sumaila da ta kai bisa cancanta da kuma ayyukan alkhairi da ya ce ya malala a waɗannan ƙananan hukumomi.
Ya yi empowerment kala-kala, an yi empowerment fiye da yadda kake tunani. An yi shi a Takai, an yi shi a Kano, an yi a Kacako, an yi a Jigawa. Duk waɗannan abubuwa yana ba wa mutane tallafi yadda za su gudanar da rayuwarsu, musamman ma mata. Akalla an samar wa da mutum sama da 3,000 tallafi na kuɗi wanda za su je su jajari. An ba waɗansu kayan aiki na aski, an buɗe musu shago. Akalla sai da wannan kayan in sai da shi zaka yi, zaka sai da shi sama da 250,000. Dan majalisa ya ɗauka ya baka, ya ce ka je ka jajari, don yana cewa da ka ba Mutum kifi, gara ka koya masa yadda ake kama kifi. Kuma hakika wani ita ce rayuwa mai inganci. So ya gudanar da wannan ayyuka, kuma lallai muna yaba masa ƙwarai da gaske, muna masa addu'a Ubangiji Allah ya sa wannan al'amari da ya faru da shi, Allah ya sa daga Allah ne, kuma Allah ya bashi mafita da mu baki ɗaya. Sannan muna kira gare shi da ci gaba, ko baya kan kujera, ci gaba da tallafa mutane. Shi ma dan majalisar tarayya wanda yake son hawa wannan kujera, wato Muhammad Baffa Takai, mazakakuri ne, amma lalle muna kira a gare shi ya tattara hankalinsa, a zo a zauna, fitar da matsawa, jadawali ne yadda za a ci wannan zaɓe. Duk mutumin da yake kurari ko a Takai yake ko wato abin da ke damun mu babban shine, ni abin hangena da ne, akwai yan propaganda wanda suke bata wa Muhammad Baffa tafiya a Takai da Sumaila. Haka kawai za a saki wata magana wanda bata da tushe kuma ta zo ta tasiri. Wannan barna ce ba ƙarami ba take damun mu, wanda ya kamata mu a matsayin mu na mayaka a neme mu a zauna da mu, domin shi yaƙi din strategy.
Alhaji Ɗayabu Ta Kai kenan, ɗaya daga cikin masu yabawa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Sumaila da Takai. Mu koma yankin Kano ta Arewa, mu kuma sauka a ƙaramar hukumar Makoda, inda muka samu bakoncin Kamalu Yushau Mai Jawala, wanda muka ji shi yana martani ga wasu kalamai da ya ce an yi kan gwaninsa Honorable Ali Haruna Makoda, babban daraktan yaƙin neman zaɓen jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano.
Shine wanda ya zama ciyaman karo na ɗaya, karo na biyu, karo na uku da a gwamnatin adawa, wanda a wannan lokacin ba gwamnatin su bace take ci, kuma zaɓaɓɓe wanda aka zaɓa a wannan lokacin. Sannan kuma ina so ta sani, Ali Haruna Makoda shine wanda ya zama organizing secretary na jam'iyyar PDP, sannan kuma ya zo ya zama mataimakin ciyaman na jam'iyyar PDP a 2011, wanda da shi aka ci zaɓen 2011, har mai gidanta ya zama deputy gwamna. Daga wannan kuma iya gogewarsa ita ce ta sa mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bashi SA Metropolitan, wanda a wannan lokacin shine mutum ƙwaya ɗaya a cikin SA wanda ya ayyukan da kwamishinoni ma ba su ba a wannan lokacin. Kuma ina so ta sani, gogewarsa da jajircewarsa a siyasa ita ta sa mai gidanta Ganduje ya ɗauko shi har ya bashi kwamishina na environment. Ganin ya dace kuma ya cancanta, ya iya riƙe amana, ta sa ya ɗauko shi ya bashi shugaban fadar gwamnatin jihar Kano. Gwani Ali Haruna Makoda, jajircewa da gudunmawar da ya bawa Ganduje, duk kwamishinonin da yake da su ta je ta bincike waye ya kawo local government ɗinsa ba tare da ƙorafi.
Kamalu Yushau Mai Jawala kenan daga jam'iyyar kayan marmari NNPP. Wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris. Ni Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.